Haka yake, a gaida Garba Aliyu. Hukumomin ƙasar Kenya sun dakatar da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu su 500, ciki akwai guda 15 da ake zargi da tallafawa aikin wato 'yan ta'adda da kuɗaɗe. Hukumar da ke yi wa ƙungiyoyi masu zaman kansu rijista a ƙasar ce ta soke rijistar su saboda ta gano wasu ƙungiyoyin na marawa 'yan ta'addan baya ne kawai. Garba Aliyu Zaria ya tattauna da Malam Muhammad Bashir Talbari na Jami'ar Leeds game da wannan, ga kuma yadda tattaunawa tasu ta kasance.
Masu sauraron, muna haɗe da Muhammad Bashir Talbari, wanda masani ne game da siyasan duniya kuma mai sharhi game da al'amuran yau da kullum. Wannan al'amari na ƙasar Kenya a yau ɗin nan sun haramta wa ƙungiyoyi NGOs guda wajen 500, sun soke rijistan su saboda gudun ta'addanci irin wanda ake samu a wasu ƙasashe a Afirka, musamman ma a Najeriya. Za a so a ji daga gare ka, ya kake kallon wannan mataki da ƙasar Kenya suka ɗauka?
Idan ka bi sassanin irin wayannan kungiyoyi din, sun fara a wato nuna kansu ne daga shekara 1980, a lokacin da su Majalisar Ɗinkin Duniya da su Amurka da wasu ƙasashe wanda suka ci gaba suka fara kawo wai irin wayannan ƙungiyoyin akan cewa ba su yarda su ba da taimako a gwamnatoci ta hannunsu ba, wai sai dai su ba da taimako ta hannun wai kungiyoyi, don saboda su za su fi aikata irin abubuwan da suke buƙata. To irin abubuwan da suke buƙata kuma yawanci wato abubuwa ne waɗanda suka kawo ko kuma suka kawo cikas ga wajen harkar tsaro, suka kawo cikas ga wajen harkar wato bukatun wayannan ƙasashe masu tasowa. To irin wayannan abubuwa shi yasa idan ka tuna a lokacin da akwai wasu irin kungiyoyi na ƙasashen duniya da suka ba marigayi Gani Fawehinmi.